Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha. Babi na 28. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. A can ciki kuwa tuni Abba ya lallashi Ahmad da ya kasa daina kuka. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sai bayan ya yi shiru ne ya fara sauke ajiyar zuciya. Umma da tunda suka zauna bata ce uffam ba ta ce, Allah mai gafara ne kuma yana son bayinsa masu yawan tuba. Muddin dai za ka yi tuba da ake kira da taubatun nasuha. Sannan ka yi niyyar ba za ka koma kan aikata laifin da ka aikata a baya ba. Allah ya yafe mana zunubanmu wanda muka sani da wanda muka jahilta. Abba ne ya yi addu'a aka shafa aka watse taro, kowa jiki a sanyi. Biha da Aman sai kallon kallon ake yi har sai da Daɗi ya ce, "Ɗan matsa na wuce, idan na wuce sai ka tsaya ka ci gaba da tsinken furen." Malam Ɗayyabu sosai ya yi cinikin fatar raguna ya tura kudu. Dama duk shekara ko bai zo sallar layya ba yana turo da kuɗi. Wani abokinsa ya siya ya tura masa can. Duk da irin yadda dabbobi suka yi tsada, amma haka Malam Ɗayyabu ya rinƙa sayan fata ba tare da biyan wani kuɗin kirki ba. Sai kaga ya sayi fatar ƙaton rago a 1000. Ƙarshe kenan, idan kuwa na bunsuru ne har 200 yana bayarwa. Wai a cewarsa yanzu ba irin baya ba ne da fata ke da daraja sosai. Ga kuma tsadar kuɗin motar da za ta yi masa safarar su zuwa kuɗin. Babu laifi wannan zuwan da alama yana da niyyar zai ɗan kwana biyu kafin ya juya can wurin neman sa. Inna ce da girki sai hidimar dafa abinci take. Har su latas da kokomba ta yanka duk kuwa da tsadar da suke yi. Da yake ranar Juma'a ce, kafin ta gama girkin nata sai ga Hassana ta dawo daga aikin Sabil. Hannunta riƙe-riƙe da ledoji masu ɗauke da tambarin Sabil ɗin. Yaran gidan na ganin shigowarta suka fara tsalle da murna, domin zuwa yanzu har sun laƙanci a duk ranar Juma'a sai Anta Hassana ta yi musu rabon wani abinci mai daɗi kalan na 'yan gayu. Ba yara kawai ba, har yaya Ɗahara ba ta gajiya da yi wa Hassana barka da dawowa muddin ranar Sabil ce. Ita kuwa Hassana tun bayan ranar farko da ta hana ta, sai kuma ta dawo ta ci gaba da bata, ta bar ta da halinta kawai. Inna ce dai har yanzu bata yadda ta kai abincin na Sabil bakinta ba, ko da kuwa da niyyar ɗanɗano ne. Yau kam Hassana leda guda ta miƙa Alhaji har ɗakinsa ya kuma karɓa, ta da sanya wa aikin nata albarka. Tunda a gabansa ya sanya cokalin roban da ke cikin leda. Ya fara ci tare da yaba irin daɗin girkin, har ya ƙara da cewa, "Na jiyo ɗanɗanon hannun biyun luwata a cikin wannan girkin tabbas." Murmusawa Hassana ta yi ta ce, "Alhaji, ga gwanaye a gurin wa yake ta mu? ‘Yan koyo, muna dai jagwalgwalawa. Ai shi girki baiwa ne, ba wai yawan shekarun da mutum yayi yana yi ba ne ke sa girki ya yi daɗi ba. Zan dai yadda idan kika ci yau da gobe na iya sanya mace ta ƙara gogewa ta da ƙwarewa a fannin girki." Daidai nan ne kuma Inna ta bankaɗo labulen ɗakin Alhaji. Ta shigo fuska a ɗaure kamar hadari, zuciyar tana mata raɗaɗi da zugi. Hancinta sai zuba yake yi. Hassana na ganin ta ta sha jinin jikinta. Dama a tsaye take, don haka sai ta fara ƙoƙarin juya ta bar ɗakin Alhaji. Inna ta balla mata harara sannan ta harara abincin da Alhaji yake ci. Huci ta rinƙa yi sannan ta ce da Hassan, "To daddawa uwar miji, zo ki fice ki bar ɗakin nan tun ban kai ga yi miki rashin mutunci ba. Ni dai tun da Allah ya busa mini numfashi ban yi katarin ganin jarababbiyar mace irin ki ba. Mace a ce kullum kina na niƙe da miji? To ban da yau dai kam don haƙƙina ne. To kuma je na barki da halinki tunda ni ba iya rama zan yi ba. Ko hanyar ɗakin nan bana biyowa matuƙar na san ba rana ta bace. Amma ke dan kini bibi har da bashi abinci da ruwa da lemu. Ba sai ki bari sai ranar girkin ki ki bashi ba." Hassana ta murmusa ta ce, "Kai madalla dai da wannan shaidar da kika yi min. A taƙaice dai kina nufin baki taɓa ganin haziƙar mace irina ba. Kai madalla da wannan lambar yabo da kika bani yayi Larai. Kuma da ke cewa na ba su abinci ranar girkin ki. To na amince ranar nawa girkin kawai ki rama ke ma. Kin ga hakan zai fi kawai kai waye bazawara da jaka." Tana dariya ƙasa-ƙasa tare da kashewa Inna idanunta ta fice daga ɗakin. Wani dogon tsaki Larai ta raka Hassana da shi sannan ta juyo kan Alhaji da ke ta cin abincinsa hankali kwance. Ta sanya hannu da niyyar ɗauke abincin, carab Alhaji ya sanya hannu ya riƙe tare da cewa, "Ke Larai, me haka ne kike yi? Ni ba na son rashin daraja ba.
Alhaji, ka bari na ɗauke abincin nan, kaga ba ranar girkin ta ba ne. Girki na ne. Da haka ko lemon nan da ruwan nan bai kamata ta baka ba. Balle har ta kai ga abinci, tsabar kissa ce irin ta matar ci. Ki bar ni kawai na ƙarasa cinye abincin tun da rana ga na yi nisa da ci. Kuma da ke ta yaniyar girkin ki ne kin bani abincin ne? Ai tun ɗazu ke ta shiriri ta kin bar mu da yara. Kin bar mu ni da yara ciki fal yunwa. Da ke wata ce godiya zaki yi wa maman Khadija, tunda dai kin ga ta samu ladar mu ni da yara. Ni wallahi ban gode ba, kuma ban yafe abin da ta yi mini ba. Ta yi mini kutse a ranar girki na. To yanzu kin gama girkin ba ni kin bani ban ci ba ne da zaki riƙa ƙorafin na ci wani abincin daban. Kuma tunda dai biki haƙura ba, to idan Allah ya kai mu ranar girkin ta, sai ki tanadi abinci ki kawo min kafin ta gama nata girkin. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan ci, dan dai ki tabbatar na yi miki adalci Larai. Ni ba zan rama ba, amma kuma dai tabbas ba zan taɓa yafe mata ba, kuma sai an yi mana hisabi ranar gobe ƙiyama. Iko sai lillahi, yanzu akan kawai ta bani abincin ne za a muku hisabi Larai? To don Allah ki yi haƙuri a bar batun hisabin nan. Ta ci arziki na ba don halinta ba, kin ji Salamatu na? Murmushi inna ta har sai da wushiryarta mai kama da wawulo ta bayyana. Ta rausa yadda kai ta ce shikenan Alhaji na. Ta ci arzikin ka, na yafe mata. Yauwa Salma, to ai kin ga haka yafi, je ki ƙarasa girkin ki kallon yadda zan cika cikina da abincin ki yau. Ni da na san ki da iya sarrafa hatsi sau tari, idan ina cin abincin ki har ji nake kamar kar na koma wurin neman abinci na. Inna ta juya ido tare da yin fari ta ce godiya nake Alhaji na. Bar na je na ƙarasa girkin kuma. Sautin Bishira ne ya katse ta inda take faɗin. Inna Sanwar ta ƙarasa yi na sauƙi ne? Da sauri Inna ta fice daga ɗakin Alhaji cikin hanzari tare da zafin nama irin nata, ta isa gaban murhun ta sa hannu ta buɗe tukunya. Nan fa ta yi arba da shinkafa da wakenta ta tsotse tsaf, kuma babu laifi ta yi kyawun dahuwa sosai. Kama tukunyar ta yi ta sauke ƙasa ta fara cikicin rabawa a kwanukan gidan. Suna suna. Hassana ce kawai take ba da mazubi babba ta ce a haɗa mata nata da yaranta a ciki. Hakan da take yi kuma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Domin kuwa sukan yi mata zubin da bai kai yawan da za su yi wa yaran ba, idan daban-daban za su yi musu zubin. A wata kula mafi kyawu a kayan abincin da Inna ke da su, ta sanya wa Alhaji abinci. Dama da sun sauke tukunya shi ake fara zubawa na sama-sama, sai su zuba nasu na matan gida, sai kuma a hau kasan na yara suna-suna. Inna na zuba abinci, Bishira ɗiyar tana zuba manja, yaji tare da ganyen da suka yanka. Nan da nan sai gashi sun gama raba abincin tas. Duk abin nan da ake yayi ɗahara na gefe a zaune. Tun bayan da Hassana ta bata abincin Sabil ta lashe tana tsakar gidan a zaune. Bata bar tsakar gidan ba. Don haka lokacin da Inna da Hassana suka yi cacin baki a ɗakin Alhaji, ta ji su sarai. Har ƙara miƙa kunne take ta ji matakin da Alhaji zai ɗauka akan matansa da ba su da wuyar yin faɗa kamar kaji. Sai ta ji maƙus ko sautin Alhaji bata jiyo ba. Abin mamaki sai ta ga Hassana ta fito daga ɗakin tana murmushi. Kai tsaye zuciyarta ce ta ce mata to tabbas ita kuma Larai za ta fito tana goge hawaye ne ko kuma fuska a cunkushe. Har gyara zama ta yi ta da kafe ɗakin da kallo don ma kar wani abin ya ɗauke mata hankali. Da ganin yadda Larai za ta fito daga ɗakin Alhaji. Ido jawur an darji kuka. Sai dai kash, Larai bata fito daga ɗakin Alhaji ba sai da ɗiyarta Bishira ta kwala mata kira. Sannan ta fito tana hanzari fuska ɗauke da walwala. Takaici ne ya lulluɓe yaya ta riƙa bin Larai da ke rabon abinci da harara. Hakan ne ya sa ko da Bishira ta miƙo mata abincinta bata iya cewa ko sannu da aiki ba. Sai ma ɗauke kanta da ta yi tare da yi wa abincin wani kallo kamar ta ga kashi. Oho, ita Bishira bata lura ba. Haka ita ma Inna da ta gama abincin tun ta kandami ruwa ta shige banɗaki. Har da kujera da ke nuna alamun za a darje kaushi kenan. Rai a ɓace yayi ta tashi da abincin ta hannu ta shige cikin ɗakinta. Da a ce ta yi nasarar ganin ɓacin rai a fuskar ɗaya daga cikin sasana, to da babu shakka a nan tsakar gidan za ta ci abincinta cikin nishaɗi da walwala. Hassana ta sanya yaranta gaba suna cin abinci da Inna ta gama dafawa, ita kuma sam ta kasa yin ko lomar abinci. Hankalinta ya tafi ne akan labarin da ta ji a gidan Hajiya Nabiha, akan wai da Alhaji da Hajiya sun rabu.
Tana ma gidansu tana fama. A yanda ta ji wasu daga cikin ma'aikatan gidan suna faɗin wai shi ma Alhajin ya kusa yin aure, zai auri 'yar gidan ƙanwar mamarsa. Sosai aka riƙa tsegumi tare da cakalkala zancen. Har ta kai sai da Baba Atine ta tsawatar musu. Sannan suka nutsu suka bar yaɗa zancen. Da Hassana ta nutsu sai ta fahimci kusan zancen nasu akwai ƙamshin gaskiya a cikin lamarin na su Hajiya. Domin idan da lafiya lafiya ne, da ba za a share wannan dogon lokacin ba tare da Hajiya ta nemi ta zo ta yi musu kitso ba. Ko ita Hajiyar ba za ta yi kitson ba, to ai ba zai yi su masu Ilham su yi wannan tsawon zaman babu kitso ba. Ita kuma Hajiya me ya raba ta da uban 'ya'yanta? Ita ga nauce ba jiyau ba akan irin yadda Alhaji ke matuƙar son Hajiya. Ko daga kuɗin kitson da ya bata, wanda tun bayan fara kitson ta bata taɓa katarin kama kuɗin kitso mai kauri irin na wancan rana da Alhaji ya biya ta kuɗin kitson Hajiya. Ina ma za ta samu nasarar ganin Hajiya Nabiha, da ta ba ta shawara ta dawo ɗakinta, ta ci gaba da haƙuri da halin mijinta, tunda mazan yanzu duk uwarsu ɗaya uba ne, kowa da nasa. Yanzu duk irin haɗuwar gidan Hajiya, dama za ta iya tsallake su ta koma gidansu. Gashi duk yawan masu ba da labarin a ɗazu sun tabbatar da ita Hajiya ce ta buƙaci rabuwa da Alhaji. Ba wai shi ne ya sallame ta ba, balle a ce ta haɗu da halin rijali ne. Kawai sai Hassana ta ji ɗiyarta Khadija tana share mata hawaye tare da faɗin, "Ki yi haƙuri anti, dan Allah ki daina kuka. Na ce ta yi miki faɗa ko?" Sai a lokacin ne Hassana ta sanya hannu ta taɓa kuncinta. Nan kuwa ta ji ta dangwalo ruwan hawaye. Da gaske dai hawayen take yi ashe. Wani murmushi ta yi mai kama da yaƙi ta ce, "Khadija tuna, ba kuka nake yi ba fa. Maza ku ci gaba da cin abincinku." Sadiya ta ce, "Amma mun ga hawaye yana zubowa daga idonki." "Wani abu ne ya faɗa mini a cikin idona. Shi yasa kuka ga ina hawaye, ba kuka nake yi ba. Maza ku ci abincinku, kun ji yaran kirki na? Allah dai ya muku albarka ya kare mini ku." Dole ta ware don ganin damuwar da take ciki tana shirin shafar walwalar yaranta. Ita dai ba ta da bakin da za ta ce komai akan irin son da yaran take yi mata. Sai godiya kawai. Tunda su Daɗi suka koma gida yake faɗa tare da Allah wadai da hukuncin da Momi ta yanke na zuwa ta kwaso yara ba tare da ta bari an bi ba'asi ba. Julabib na dawowa daga school ɗauko su Irshad ɗin a school. Abba ya umarci Momi da ɗauki yaran Nabiha ta mayar mata da su hannunta. Kuma ba za ta dawo auren Aman ba, to shi dai a matsayinsa na wanda yake da iko da Momi da kuma Aman ɗin, ya bar wa Biha riƙon yaran har abada. Magiya sosai Mari ta rinƙa yi akan Daɗi ya bar mata yaran, amma Daɗi ya murje idonsa da toka, ya ƙi sassauta mata ko kaɗan. Ganin wankin hula zai kai ta ga dare ne ya sanya ta kiran Hajja Kubra ta ce ta zo gidanta yanzu yanzu, an samu matsala. Ba fawa biyu ko sai ga Hajiya Kubra ta iso hankali tashi, saboda yadda ta ji muryar yayarta a wayar ya nuna babu lafiya. Momi ta nisa bayan ta gama rattabo wa Kubra abin da ya faru. Har yi sanadin Biha ta nemi kul'i ga Aman ɗin. Duk sai ta ga Kubran ta yi laƙwas ba kamar a baya ba, da ta ringa kumfar baki ba. Yanzu dai Daɗi ya bani umarni na je na mayarwa da Nabiha yaranta, kuma bai amince na wakilta kowa ba, ya ce kamar yadda na je da ƙafata na ɗauko su, to haka zan koma da ƙafata na mayar da su. Ni kuma da na yi nazari sai na ga bai kamata na tafi ni kaɗai ba. Gara dai na kira ki zo mu je ƙafata ƙafarki mu mayar da su tamkar da yadda kika yi min rakiya na rabo su da uwarsu. Kuma dai duk ranta ya jagule, sai hura hanci take yi tare da zare manyan idanunta da suka sha tozali. Ita gaskiya ba ta son komawa gidan nan da niyyar sulhu, domin bata manta yadda ta zaƙe ta riƙa sakin zance son ranta ba a gaban Biha da mahaifiyarta har ma da ma'aikatan gidan ba. Wani gauran numfashi Kubra ta sauke sannan ta ce, "Yanzu yayi saboda Allah da ma'aikin Allah sai mu ɗebi ƙafa mu je wani mayar da yara. Idan muka yi haka ai mun faɗi babu nauyi gaskiya." To masu saurare, za mu dakata a nan.